ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي دي قبات إذا من تابدي من شقبابي نا 20، باب ما جاء من التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف إذا عبده. Haka ne ko? Wanda a yau muna 12 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1438 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2017, a domin ci gaba da karatunmu na Kitabut Tauhid a majalisin Ansarus Sunna, masallacin Sheikh Mala Abubakar Hussein rahimahullahu ta'ala da ke unguwar Fagge a cikin garin Kano. Malam ya ce babu ma ja'a min at-taghlidhi fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin fa kaifa idza abadahu. Babi da ke magana dangane da hukunce-hukuncen da suka zo. Babu ma ja'a min at-taghlidhi, a wata nuskha fit taghlidhi, a cikin kausasa magana, fi man abada Allah, a cikin lamarin mutumin da ya bauta wa Allah, inda qabari rajulin salihin, a wajen kabarin wani mutum salihi, wani mutumin kirki. Ma'ana an kausasa harshe, shari'a ba ta yadda da wannan ba. To sai malam ya ce fa kaifa idza abadahu, ma'ana fa kaifa idza abada ar-rajul salih, to yaya kuma idan ya bauta wannan salihin bawa, ko kuma yaya kuma idan ya bauta wannan kabarin? Duk biyun malamai sun faɗa. Kaga wannan sai ya zamanto kausasa harshe ɗin ya fi tsanani. Malam ya ce fi sahihi an Aisha radiyallahu anha anna Umma Salama ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة وما فيها من الصور، فقال أولئك كو أولئك دبين ماذا أفلا إذا مات فيهم الرجل الصالح أو العبد الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور، أولئك كو أولئك شرار الخلق عند الله. فهؤلاء جمعوا بين الفتنتين، فتنة القبور وفتنة التماثيل. Wannan ƙarin maganar magana ce ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk da malam bai bayyana ba, kamar yadda Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Ighathatul Lahfan min Masayid Shaitan, ya nakalto daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya ce ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito, kamata ya ce wa fi sahihaini, a cikin Bukhari da Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, an Aishata, an karɓo daga ummina Aisha radiyallahu ta'ala, ummul mu'minina as-Siddiqa bintu Siddiq, anna Umma Salama, cewa Umma Salama zakarat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ambata wa manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kanisatan, wani ɗakin bauta na Kiristoci, a ra'atha bi ardil Habasha, wanda ta gani A garin Habasha, ƙasar Habasha, don ta yi hijira guda biyu. Wa ma fiha min suwar, da kuma abin da ta gani na hotuna a ciki, na gumaka a ciki. Take gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai manzan Allah ya ce: ula'iki, wancananki, wancan ababen da kike faɗa, idza mata fihim ar-rajulu salih, ma'ana wa'ancan mutane da ke ba da labari su ne idan salihin bawa ya mutu a cikinsu, awil abdu salih, ko kuma ta ce a bawa na ƙwarai, salihin bawa ko mutum salihi, banau ala qabarihi masjida, sai su gina masallaci a kabarin wannan mutumi, wa sawwaru fihi tilka suwar, kuma sai su sassaƙa wannan hotuna da wannan gumaka da ke gani. Sai ce: ula'iki shirarul khalqi inda Allahi, wa'annan su ne ashiraran halittu a wajen Allah Maɗaukakin sarki, mafiya sharrin mutane. Dan shirar jam'i ne na shirrir, shirrir wanda yake mai sharri, masharraci. To Shekul Islam Ibn Taymiyya ce: fa ha'ula'i, wa'annan mutane, jama'u bainal fitnataini, sun haɗa tsakanin fitintunu guda biyu. Fitnatul qubur, ga fitinar kabari da suka a gina akan ko masallaci a cikin masallaci wajen bautarsu, wa fitnatul tamathil, da kuma fitina ta gumaka da suka sassaka. Kaga fitina guda biyu, musibin nasu guda biyu ne. To nan an gaya mana ne don kada mu koyi da su. Shi yasa malamai suke bayani dangane da shi wannan hadithi. Na farko, a alaƙarsa da babin da ya gabata da Kitabut Tauhid, a Sheikh Salihul Fauzan ya ce alaƙarsa da babin da Kitabut Tauhid, ya ce: inna ibadatallahi, lalle bautar Allah Maɗaukakin sarki, inda alƙabari, a wajen kabari, wasilatun ila shirki almunafi littauhid, hanya ce ta mutum ya fada shirka wacce za ta warware masa tauhidinsa. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: فهذا كله يبين لك أن السبب في النهي عن اتخاذ القبور مساجد ليس هو مظنة النجاسة. Yace wannan zai nuna ma cewa hana wadda aka yi a yi sallah a wannan waje ba wai don wajen najisa ba ne shi makabarta. Yace wa inna ma huwa madannatu ittikhadhiha awthanan, ya ce saboda ana tsoron dai za a riki wannan kaburbura a matsayin gumaka, kama kala Shafi'i, kamar yadda Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Sannan alaƙar wannan babi dai da babin da ya gabata, lokacin da malam ya ambaci a babin da ya gabata at-tahdhir min al-ghuluw fi salihin, tsoratarwa dangane da wuce gona da iri a cikin lamarin salihan bayi, wa annahu sababun li kufri bani Adam, kuma sababi ne na kafirta dan adam da barin su addinin su. Yace zakara fi hadha al-babi al-ghuluw fi quburihim. To kaga yanzu a nan sai kuma ayi magana dangane da wuce gona da iri a cikin lamarin kaburburan su. Can an yi magana akan wuce gona a cikin lamarin salihan bayi, to idan ma sun mutu a kaburburan su, nan ma akan wuce gona da iri. Sannan malamai suka ce to irin wa'annan wurare wanda aka gina kanisa wajen bauta ta Kiristoci, menene hukuncin shiga? Ibn Qudama yake cewa sahabbai sun haɗu cewa ya halatta a shiga idan babu hotuna a ciki, amma idan akwai hotuna a ciki to shiga wajen makaruhi ne, kamar yadda Imamu Malik ya faɗa da Imamu Ahmad. Amma Ibn Qudama yana ganin ya halatta. Ya ce saboda Umar ɗan Khattabi, Allah ƙara masa yadda, ya umarci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an yadhhaba ma'an nasi ila kanisa, a je wani ɗaki na bautar Kiristoci da aka gayyace shi, hina ma suni alahu nasara ta'aman ko sana'a lahu nasara ta'aman, lokacin da aka ce an yi masa wani abinci na girmamawa, A wannan ɗaki na Kiristoci. Fa zahaba Ali ibn Abi Talib, sai Ali ibn Abi Talib ya tafi a matsayin wakilinsa, ya ce wa akala ma'ahum wa ja'ala yanzur ila suwar, sai je ya je wajen kuma ya zauna a ciki har ya ci abinci. Wa ja'ala yanzur ila suwar, sai ya zama to yana ta kallon hotuna. To kaga kenan akwai hotunan kuma gashi ya shiga, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito. Amma hukuncin sallah a ciki, Ibn al-Munzir da waninsa yake cewa an yi rangwame daga wasu daga cikin malamai irin su Abu Musa, irin su Sha'abi, irin su Ibrahim an-Nakhai da Umar bin Abdul Aziz da Imam al-Auza'i, cewa an yi rangwame a iya yin sallah idan ta kama. Amma da yawa daga cikin magabata suka ce ba za a yi sallah ba a wajen inda yake, tunda akwai hotuna a ciki, akwai gumaka a ciki. Idan dai ba tilas ta kama ba, to ba za ka shiga ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulul mala'ika baitan fiha sura, mala'iku ba sa shiga wajen da yake akwai irin wa'annan hotuna a ciki. Sannan suka ce wataran Abdullahi dan Umar ai yayi sallah a wajen da yake da kabari, ma'ana yin sallah a kabari a Ibn Umar. Sai ake gaya masa cewa kabari, kabar kabar, sai ɗauka kamar kamar, sai fara kallon sama, jiki kamar wata ake ce, sai kalli sama. To kuma ba a ce mai da wannan sallar ba, da dai wasu maganganun malamai masu tarin yawa. Amma yin sadaka a wajen kabari, ka ɗau wata sadaka ka ce za ka je ka yanka ko ka yi wata sadaka, wannan shi ma haramun ne, abin ƙi ne a wajen magabata. Kama kala Shekul Islam Ibn Taimiyya, as-sadaqatu inda al-qabri kariha hal ulama. Malamai sun ce a'a, ba za a yi wannan ba. Wanda yake ƙudurin cewa yin yanka a wannan waje shi yafi, ko kuma yin sallah a wajen, ko kuma sadaka, ya ce fa huwa dallun, to wannan ɓatacce ne, mukhalifin li ijma'il muslimina, kuma ya saba wa ijma'in musulmi. To amma yin sallah a wajen kaburburan da ke ba wai masallaci ba ne kawai, a cikin kabari ne, akwai ga kaburbura an yi amma ba a gina masallaci ba. Suka ce irin wannan yana da nau'i guda biyu. Akwai lokacin da shi kabarin da ya riga masallaci, akwai lokacin da kuma masallacin da ya riga kabari. To wannan yaya za a yi? Aka ce as-salatu fi masjid dufina bihi mayyit. Idan an binne wani a masallaci, al-masjidu sabiqun al qabri, amma shi masallacin ya riga. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ya nakalto cewa rashin halaccin binne mutum a masallaci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce idan ma an binne, ya kamata a haƙe shi, a fitar da shi, a fitar da wannan kabarin, a fitar da wannan, a daidaita wajen, ko kuma a daidaita wajen idan ba za a gane ba, amma bai kamata a binne mutum a masallaci ba. Kamar yadda Imam Ibn Qayyim shi ma ya faɗa, ya ce idan aka yi za a tone mutum, idan bai daɗe ba a tone shi a canja masa wani waje, saboda abin da suke cewa man sabaqa li shay'in fa huwa ahaqqu bihi. Usman ce hadisi ne cewa duk wanda yayi a hadisin da yake cewa duk wanda ya riga wani abu, wanda ya riga din shi ke da haƙƙi akan wannan. To wani lokaci kuma a kabarin ne ya riga, sai aka zo aka gina masallaci a kai. Shi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Imam Suyuti suka nakalto ijma'i akan karhancin bai kamata a yi sallah a ciki ba, a zo a yi sallah a cikin masallaci wanda aka gina shi akan kabari. Da haka duk wannan aiki ne wanda bai halatta ba, wanda asali Shi'a ne suka fara kawo irin wa'annan abubuwa, irin wannan ruɗani, gini a masallaci, a gina makabarta a masallaci, ko gina masallaci a makabarta, ma'ana binne mutum a makabarta. To malamai suka ce kamar da Sheikh Ibn Uthaymeen yake cewa a matsalar da za a kawo guda ɗaya, wasu za su ce to ai ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci, wanda yawa wanda suke gina a masallaci a makabarta haka suke cewa.
Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai gashi a cikin masallaci. Na farko, Sheikh Ibn Uthaymin yake cewa abu na farko cewa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gina shi akan kabari ba. Ba a gina shi akan kabari ba. An gina masallacin ne a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. Ka kenan kabarin shi kuma ya samu ne dole bayan Annabi ya bar duniya kenan, tunda kabarinsa ne. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai an binne shi ba ne a masallaci, a'a, an binne shi a ɗakinsa, ɗakin Ummina Aisha radiyallahu ta'ala anha. Da haka ba a binne shi a masallaci ba. Sannan abu na uku, shigar da ɗakunan gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi a cikin masallaci, ai ba annabin ne ya yi ba, ba kuma sahabbai ne suka haɗu ba suka ce a yi wannan. Abinda wanda ya shine Alwalid ibn Abdul Malik, shi ya shigar da wannan a faɗa masallaci da ya yi lokacin a mafiya yawan sahabbai sun bar duniya, babu su, shekara ta 94 ko abin da ya kama da haka. Da haka wanda suka rage su kuma sun nuna ba haka ba ne, ba haka ya kamata a yi ba. Wasu daga cikin tabi'ai irin Sa'id ibn Musayyib su ma sun ce bai kamata a shigar da shi ba. Sannan abu na huɗu, cewa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama laysa fil masjid, ba a masallaci yake ba. Ma'ana har lokacin ma da aka yi wannan ba a cikin masallaci ba aka yi, a gidansa aka binne shi. Kuma shi yasa da aka yi masa katanga, an kewaye shi da katanga wajen guda a uku, wanda suke da aka gina ma sai aka yi su a kaikaice yadda ba za ka iya kallon su ba setin alƙibla, sai dai idan baka sani ba ne. Amma yin su yadda kabarin yake, kewayen da aka yi, idan ka zo kana nesa ma da kabarin, sannan kuma a kaikaice yadda ba za ka ma kalle shi ka yi ibada ba ko ka yi sallah, kamar yadda a addu'a ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da yake roƙon Allah cewa dan ya Allah kada ka sanya kabari na ya zamanto abin bauta. To sannan wannan hadisi ne za mu ga idan mun karanta hadisi na biyu za mu ga wannan ba ambaci annabawa ba, an ce ula'ika idza mata fihim ar-rajulu salih aw al-abdu salih. Amma na gabe ce wala huma anha qalat, an samu daga Bukhari da Muslim dai daga gare ta a ita Aisha qalat tace lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin ajali da ya zo masa, tafiqa yatrahu khamisatan ala wajhi lahu ala wajhihi, sai fara ɗauke fuska a fuskarsa, abin da riga a fuskarsa, mayafi a fuskarsa. Fa idza tamma biha kashafaha, idan ya rufe ya ji abin nan haka sai ya buɗe, ya damu haka sai ya buɗe. Fa qala wa huwa kadhalika, a wannan yanayin sai ya rinka cewa la'anatullahi ala Yahudi wan nasara, tsinuwa ta tabbata akan Yahudawa da nasarawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sai da ki kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Yuhadhdhiru ma sana'u, manzon Allah yana hana mutane ne su yi aiki irin wannan. Walaula zalika ubriza qabruhu, an ba dan haka ba da an bayyana kabarin sa ai a fili, ma'ana bayyana kabarin sai a kai shi Baqi'ul Garqad, shi ma a binne shi, ko kuma a binne shi ba a cikin ɗaki ba. Ghaira annahu khushiya ko khashiya diyazo an yuttakhadha masjidan ko an yattakhidha masjidan, ya ji tsoron a riƙi wannan kabari ko an ji tsoron a riƙi wannan kabari a matsayin masallaci, ma'ana wajen bauta. To za ga an ce la'anatullahi ala yahudu wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasarawa sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Aka ce su Kiristoci ai tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi, kuma kabarin Annabi Isa ba a san inda yake ba, ma'ana ba san inda yake balle su to ya aka ce su ma sun shiga cikin wannan, tunda ba su da wani annabi sai Annabi Isa alaihi salam. Sai aka ce a'a, wannan saboda an haɗa su da Yahudawa ne, ma'ana idan sun riƙi Kaburburan annabawansu da salihan bayi, dole su ga kaddara haka. Su nasara salihan bayi, su kuma Yahudawa da annabawansu da salihan bayi, su riƙe su a matsayin masallatai. Yuhadhdhiru ma sana'u, manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana hana su aikata haka. An ba da haka ba da an fito da kabarin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama a fili, sai dai an ji tsoron kada a riƙi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin abin bauta. To kaga yanzu idan haka ne, manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba aikinsa ba ne ya ce a binne shi a masallaci, ko ya ce kabarinsa a gina masallaci. Wannan kaga babu wata hujja da mutum zai je gina masallaci a makabarta. A musulunci babu wannan. Shi'a suka buɗe wannan ƙofa. To daga cikin wanda a ba 'yan shi'a ba sai suka fara biyayya ga irin wannan ayyuka na 'yan shi'a. Su ma idan mutum ya mutu sai a gina, sai a binne shi a masallaci, ko kuma a samu makabarta, a ce makabarta ce ta bayan Allah, sai a gina masallaci. To duk wannan kamanceceniya ce da Yahudawa da kuma Nasarawa, wanda bai halatta a sauran musulmi su ɗauki wannan ba, musamman ma suna karanta abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa cewa an la'anci wanda ya aiki irin wannan. Ya ce wali Muslim an Jundub bin Abdullah قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت بخمس. Yace Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Jundub bin Abdullahi قال ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qabla an yamuta bi khamsin, kafin ya mutu da kwana 5, ma'ana kwana 5 ya rage ya bar duniya. Ma'ana wannan abin da yasa aka ce ma kwana 5 don a nuna hukuncin ba a shafe shi ba. Idan da daɗewa ne ka iya kawo wani abu ka ce an shafe wannan hukunci, to ba a shafe shi ba. Ma'ana a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa huwa yaqulu, annabi yana cewa inni abra'u ila Allah, ni ina barranta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, an yakuna li minkum khalil, ya zamanto ina da wani badaɗi a cikinku. Khalil shine badaɗi wanda yake ya lulluɓe zuciya. Fa inna Allah qad ittakhadhani khalilan, dan Allah madaukakin sarki ya riƙe ni khalil, badaɗi. To wannan kuma har ila yau baya nuni da abin da a Abu Huraira Allah ƙara masa yadda yake cewa akhbarani khalili, manza Allah badaɗina ya bani labari. Shi sai na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa ne sansa da Annabi, ma'ana hulla ɗin yana son Annabi san da ya lulluɓe masa zuciya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam san Allah ya lulluɓe masa zuciya ba zai so wani ba, amma idan ka so Annabi ya lulluɓe masa zuciya, kaga wannan san Allah ne yasa kake wannan. Fa inna Allah qad ittakhadhani khalilan, lalle Allah madaukakin sarki ya riƙe ni a matsayin badadi, kamar takhadha Ibrahim khalila, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin badadi, da ya ce wattakhadha Allah Ibrahima khalila. Yace walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan, da a ce zan riki wani a matsayin badadi daga cikin al'ummata, lattakhadtu Aba Bakarin khalila, da na riki sayyidina Abubakar a matsayin khalil. Lattakhadtu Aba Bakarin khalila. Yace ala, ku saurara, wa inna man kana qablakum, lalle waɗanda suke gabaninku, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim masajid, sun kasance suna riƙar kaburburan a annabawansu a matsayin masallaci. Ala, ku saurara, fala tattakhidul qubur masajid, kada ku riƙi kaburbura a matsayin masallatai. Fa inni anhaakum an dhalik, ni na hane ku da yin haka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya hana a riƙi masallatai a ko kaburbura a matsayin masallatai. Wannan shi ma alaƙarsa da wannan babi shi ma a fili take, kamar yadda Sheikh Salih Al-Fawzan a Salih Ali Sheikh yake cewa innahu harrama ittikhadh qubur al-anbiya'i was salihin masajid, ya haramta Riƙar kaburburan annabawa da salihan mutane a matsayin masallatai. Ma annahu qad yakunu al-abidu la ya'budu illa Allah. Tare da cewa shi mai bauta ɗin nan ba fa kowa yake bautawa sai Allah, amma duk da haka aka hana. Li'annaha wasilatun min wasa'il shirk akbar. Wannan hanya ce daga cikin hanya ta zuwa shirka babba. Sannan dai shi hadisin alaƙarsa da wannan babi, inna fihi at-tahdhir min ittikhadh al-qubur masajid. A ciki dai akwai hani dangane da riƙar kaburbura a matsayin masallatai, yusalla fi sahatiha wa yutabarraku biha. A farfajiyar kaburburan a zo a rinka yin sallah kuma a rinka neman tabarruki da wannan kaburbura, li'annahu dhari'atun ila shirki. Saboda wannan hanya ce ta shirka ai. Daga baya za a fara bauta wanda suke cikin wa'annan kaburbura. To manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya hana al'umma, sai ya ce ala fala tattakhidul qubur masajid fa inni anhaakum an dhalik. Lalle ni na hane ku da yin haka. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, to ina mutane suka samu kuma su gina a masallatai a kaburbura, ko su binne mutum a masallaci, bayan ga hadisan a cikin littafai ana karantawa? Wannan sai ya zamanto kamar rashin ladabi aka yi ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama idan ba a ce kunnen kashi ba. Kamar yadda sahibu Fathul Majid shi ma yayi magana akan wannan hadisi a magana mai kyau a cikin littafinsa Fathul Majid a sharhin da yawa wannan babi. Yace walla'nu sarihun fit tahrim. Yace wannan hanin da aka yi ya fito fili akan hana a haramci dangane da a bauta, gina masallatai ko yin bauta a kaburbura. Amma wasu sai suka yi kunnen kashi bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya hana, sai suka yi kunnen kashi suke zuwa suna gina masallatai a makabartunsu, kuma suna binne wanda ya mutu a cikin masallatai, wanda wannan dukkaninsu bai halatta ba a cikin addinin musulunci, ba daidai ba ne, ba koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, kamar ya ce a shi yayi hani akan haka. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa huwa inkarun minhum lidhalika, faman qasada buq'atan yarjul khaira bi qasdiha. Duk wanda ya nufi wani waje yake neman alkhairi, amma kuma shari'a ba ce ya nema ba, fa huwa min al-munkarat, yana daga cikin abubuwa wanda yake ababen ki. Ma'ana idan an ce neman albarka ake, suka ce ita albarka na farko sai shari'a ta ce ma kaza akwai albarka a wajen. Farko abin da zaka, shin idan aka ce wannan abu yana da albarka, sai ka binkita shin shari'a ce ta ce akwai albarka? Idan aka ce eh, shari'a ta ce ai kaza yana da albarka, annabi ai yana da albarka, masallaci yana da albarka, kaza yana da albarka, to sai a ce kuma an ce ka nemi albarkar har ila yau? Idan ka ce eh, an ce a nema saboda dalili kaza dalili kaza, sai to yaya aka koya ma yadda zaka, in dai shari'a ta ce ka nema, to za ta koya ma yadda kuma zaka nema. Shi yasa a Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya zo yake sumbatar Hajar al-Aswad, shi sa yake cewa wallahi inni a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Ni na rantse da Allah na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. An ba dan na ga manzon Allah ya sumbace ka ba zan sumbace ka ba. Ma'ana kaga yana tabbatar da tauhidinsa, kuma yana nuna shi abin da manzon Allah yayi shi zai yi. Tunda manzon Allah ya nuna masa yadda zai yi, to haka zai yi. To amma yanzu sau da yawa hotunan da muke sawa a masallatai ko a kaburbura ko gina masallatai ko a samu wani kabari a yi masa inuwa, a yi masa ɗaki, a sami yashi a zuba, a yi ta wahala da shi, a yi ta sayan turare masu tsada ana zubawa, a samu shimfiɗu masu tsada ana, to wanda yake da yayi shi ya cancanta da a yi masa haka. To amma wannan ya rasu, amma ake masa wannan. To.
To duk wanda bai san tauhidi ba, idan ya shigo wannan, to dole ya rikice. A samu wasu manya-manyan fitilu masu haske, a sami yashi mai kyau a zuba, a samu turare masu ƙanshi a faffesa a wajen. To da ka zo ka ji wajen yana ƙanshi. A samu a AC a sa wajen, ga sanyi, ga yashi, ga ƙanshi wajen. Da an zo, da ka zo, mutum ba shi da tauhidi, sai a rikita ka, a ce ka roƙi abin da kake buƙata a nan. Sai ga mutum idansa ya kaɗa, ya ga wani abin da bai taɓa gani ba, ya manta da cewa aiki ne ɗan adam. Shi wanda ya gina, wanda ya mutu, ba shi ya yi wannan, wasu ne suka yi don wata buƙata tasu. Kuma idan ka saka masa wata sadaka ko wata hadiyya, to waye zai ɗauka? Shi dai ya rasu, waye zai ɗauka? Dole wanda suka kashe kuɗin su ne za su ɗauka, don ba za su kashe kuɗin su haka kawai ba, don riba suka yi kayan su. Ba yadda za a yi shi wanda yake ciki ya taso ya ɗau wannan dukiyar. To idan sadaka ku za ka bayar, ai kaga sai ka bayar a unguwarku ga wanda ya dace, wanda yake mabukaci, ba wanda yake mamaci ba. Wanda yake mamaci, idan ka ce ba su suke ɗauka ba, to abin da kai yanzu almubazzaranci ka yi, ka je ka zubar da dukiya a wajen da wani ba zai amfana ba. Idan ku su za su ɗauka, to kaga su sana'a su suke yi. Idan za ka bayar, ya kamata ka ba mabukaci. Da haka ya kamata mutum ya zamanto wayayye, kada a sa cikin wannan irin wa'annan wurare ya rikice, ya zamanto tauhidinsa yana masa aiki a duk inda yake. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce ni na hane ku da wannan, kada ku yi. Manzon Allah ya hana. To duk abin da zaka faɗa bai kai wannan hani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, cewa za a nemi tabarruki, za a nemi wane ne. Duk albarkar da za ta faɗa ba ta kai bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan kana neman albarka, ka bi sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dama galibi abin da ake cutar da mutane dama, ko dai a ce tawassuli, za ka yi tawassuli ne da wanda yake cikin kabarin, ko kuma ka ce za ka yi a za ka kai masa sadaka ko hadaya. To dukkaninsu addinin musulunci bai yadda da wannan ba. Wannan shine at-tawassulul mamnu', tawassuli ne wanda yake mamnu'. Da haka tawassuli akwai wanda yake mamnu', akwai wanda yake mashru'. Mashru' shine ka yi tawassuli da aikinka na ƙwarai, da sunayen Allah da sifofinsa, da wasu addu'a, da wani aikin alkhairi da kai, duka yi tawassuli da wannan. Amma aikin wani ko albarkar wani ka yi tawassuli da ita, za ga addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba za ka ga wannan ba, wanda sahabbai suka yi ba za ka samu wannan ba. Kaga wani abu ne wanda yake kagaggen abubuwa, kagaggen abu kenan. Faqad naha anhu akhir hayatihi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi wannan hanin a ƙarshen rayuwarsa. Thumma annahu la'ana, sannan yayi tsinuwa ga wanda suke irin wannan aiki. Wa huwa fi siyaqi, alhali yana cikin gargara, yayi la'anci man fa'alahu, wanda ya aikata haka. Wassalatu indaha, haka nan yin sallah a gindin kabari, min zalika, yana daga cikin wancananka na bin hanya ta shirka. Wa illam yubna masjidun, ko da ba a gina masallaci ba. Dan me? Masallaci an gina shi ne dan ayi ibada, dan ayi sallah. Amma ina aka gaya ma cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in lokacin sallah sai a ɗunguma a tafi makabarta, ko idan za a yi sallar nafila a tafi makabarta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaga baya yin haka, ko bai ce ayi ba. To kai me yasa kake yin haka? Yace wa illam yubna masjidun. Wa huwa ma'ana qawliha, shine ma'anar faɗinta da ta yi. Qawliha ne ba qawlihi ba. Qawliha khashiya an yuttakhadha masjidan, an ya ji tsoron a riƙi wannan waje a matsayin masallaci. Fa inna sahabata, lalle su sahabbai, lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjidan, ba zamanto za su gina masallaci ba a gindin kabari, ba sa yin haka. Wa kullu mawdi'in qusidat as-salatu fihi, dukkan wani waje wanda aka nufaci aje ayi sallah a wajen, faqad tukhidha masjidan, to haƙiƙa an riƙi wannan wajen a matsayin masallaci. Dan kada ka ce to ai ba a gina masallaci ba. Dan me shi masallaci me yasa aka gina shi? Dan ayi sallah. Makabarta kuma dan ayi mi? Dan a binne mutane. Illa iyaka wani sai ya fake kuma da ziyarar kabari. Ziyarar kabari ita kuma daban. Ziyarar kabari akwai ta shari'a, akwai kuma wacce ba ta shari'a ba. Ta shari'a, wacce ba ta shari'a ba, ita kuma kala biyu.
Akwai wacce take bid'a ce bata kai shirka ba, akwai wacce take ta shirka ce. Suka ce idan za ka je ziyarar kabari, ka je ka yi addu'a ga wanda suke a mamata, ka roƙa masa rahama, a lokacin nan ka ce Allah ya roƙa ya baka rahama, kai ma wannan ƙarƙashin addu'ar da kai musu wannan ba komai. Amma ka je don wata buƙatar ka shine aka hana. Amma ka je ka yi sallama yadda sunna ta ce, ka ziyarci kabari, wannan sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai kayi sunnar manzan Allah, kuma sannan manzan Allah ce fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, za ta tunatar da ku a lahira. Sannan kuma kayi ihsani ga wanda suka mutu, ka kyautata musu, ka musu addu'a. To wa'annan ayyuka na alkhairi idan kai a kabari shine kai abin da yake da daidai. Amma idan ka ce akwai wata addu'arka ba a yi, ko dai wani laƙani ne ba a yin sai a makabarta, za a je a yi addu'ar a cikin makabarta, Allah ka roƙa amma a makabarta, to wannan bid'a ce, kuma ana maka shaidi kada mutum yayi wannan. Idan kuma ka je dan ka roƙi wanda yake cikin kabarin, to wannan kuma shirka ce, ka yi shirka wanda za ta rabar da mutum da addininsa, wanda bai halatta musulmi ya samu kansa a cikin irin wannan rudani ba, wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa hadisai ga suna a fili. Fa inna sahabata lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjidan, wa kullu mawdi'in qusidat as-salatu fihi faqad ittukhidha masjidan, bal kullu mawdi'in yusalla fihi yusamma masjidan. Ai dukkan inda za a yi sallama a ana kiransa masallaci, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ju'ilat wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mun ƙasa ta zamanto masallaci da kuma a bar yin tsarki da ita, ma'ana a yi taimama idan mutum ya rasa ruwa, ko kuma a'a yana da wani ciwo, idan ya yi amfani da ruwa ciwon zai ƙaru, ko kuma a'a zai samu sabon ciwo idan ya, ko kuma yana da ciwon zai daɗe bai warke ba, da an umarce shi zai iya yin taimama, ko kuma lokaci zai fita kafin ya samu ruwa, to duk wannan zai yi taimama. Ka kenan manzo Allah sai ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Sannan masjidan da aka sanya duk inda ya sallah ta kama ka zaka iya yi. Wali Ahmad bi sanadin jayyid, an samu daga hadisin Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala da sanadi wanda yake kyakkyawa, an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ƙara masa yadda, marfu'an, shi kuma ya ɗaga shi zuwa ga annabi, ma'ana ya ce annabi ya ce kenan. Wa ma udhifa lin nabil marfu'u wa ma li tabi'in huwa al maqtu'u. Yace inna min shirarin nasi, yana daga cikin mafi a ashiraran mutane, man tudrikuhum sa'a wa hum ahya, shine wanda tashin alkiyama na ƙarshe ya zo musu suna raye, ma'ana alkiyama ba za ta tashi ba illa ala shiraril khalqi, sai akan ashiraran mutane. To don haka idan mutum ya samu alkiyama ta tashi yana raye, to lalle wa'annan ashiraran mutane ne. Wallazina yattakhiduna qubura masajid, da kuma wanda suke riƙar kaburbura a matsayin masallatai, su ma ashirarai ne. Ma'ana ashiraran guda biyu ne, wanda alkiyama ta tashi suna raye, da kuma wanda suke riƙar kaburbura a matsayin masallatai. To duk waɗannan ashirarai ne, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Rawahu Abu Hatim fi sahihihi, Abu Hatim ya rawaito a cikin sahihinsa. Fihi masail, a cikin babin akwai mas'aloli kamar haka. Al'ula, mas'ala ta farko, amma zakarar Rasul sallallahu alaihi wasallam fi man bana masjidan yu'badu Allah fihi inda qabri rajulin salihin walau sahhat niyatul fa'il. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wanda ya gina masallaci ake bautar Allah a cikin wannan masallacin, amma a kabarin wani salihin bawa ne. Yace walau sihhat niyatul fa'il, ko da niyyar wanda ya gina din ingantacciyar niyya ce, ma'ana niyya ita kadai ba ta nuna aikin duk da kai kuma karɓaɓɓen aiki ne. Idan aiki an hana, to kyakkyawan niyya ba ta gyara wannan aiki. Da manzo Allah ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, shine aikin da yake shari'a ta yadda ayi wannan aiki. To shine idan kai da kyakkyawan niyya, Sai ka samu lada. Amma abin da shari'a ta hana, kyakkyawan niyyar ka ba ta nuna wannan aiki na karɓaɓɓe ne. Shi ne ce walau sahat niyyatul fa'il. الثانية، مسألة biyu، النهي عن التماثيل وغلظ الأمر في ذلك، ko غلظ الأمر في ذلك. Hani dangane da yin gumaka, a sassa gumaka, kuma da kausasa umarni da aka yi, al'amari a cikin wannan. Ma'ana an kausasa magana ga mutumin zai sassa gunki ya ajiye shi, ko ya ɗau wani hoto ya rinka bauta masa. Duk wannan darasi ya hana wannan, bai kamata musulmi kuma ya yi wasa da wannan ba. A thalitha, mas'ala ta uku, al'ibratu fi mubalaghatihi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika. A lura da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai mutuƙa, yadda manzon Allah ya kai mutuƙa fi dhalika, a cikin wannan hanin. Yace wa kaifa bayyana lahum hadhihi awwalan, hadha awwalan. Yaya manzon Allah ya bayyana musu wannan abu tun farko, ya gaigaya musu a rayuwarsa. Summa qabla mautihi bi khamsin, sannan kuma da zai mutu ya rage kwana 5, qala ma qala, sannan ya faɗa abin da ya faɗa. Ma'ana wannan abin yana da muhimmancin gaske. Ma'ana a rayuwar annabi ya hana su yi wannan, amma duk da haka da ya zo ƙarshen rayuwarsa sai da sake maimaita, yana cikin jinya ta rashin lafiya wacce bai tashi ba daga cikin wannan. Thumma lamma kana fi siyaqi lam yaktafi bima taqaddama. Sannan lokacin da ya zo gargara ha'ila ran zai fita, bai wadatu da abin da ya gabata ba, cewa nan da kwana 5 na gaya muku, a ransa zai fita ma sai da ya sake gaya musu. Ya ce irin waɗannan mutane fa Allah ya la'ance su, yana la'anta, yana tsinuwa manzan Allah, a zo a gina masallatai a makabarta, ko a zo a ɗau mutane a binne su a masallaci. Manzan Allah ya yi ta hani, ya yi ta hani. To ya kake so a yi ma? A rayuwarsa gabaki ɗaya ya hana. Ciwon ajali ya kama shi ya hana, ransa zai fita a ranar ma sake maimaitawa. Yace thumma lamma kana fi siyaqi lam yaktafi bima taqaddama, bai wadatu ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya gabata, ya ce na riga na hana ku. A'a. Arabi'a, mas'ala ta huɗu, nahayuhu an fi'lihi inda qabrihi. Hanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya dangane da aikata hakan inda qabrihi, a wajen kabarinsa, qabla an yujada al-qabr, tun kafin ma a samu kabarin. Kaga wannan shi ke nuna girman abin. Kafin ma, tun da kabarin annabi ai ba za a samar da shi ba sai annabin ya bar duniya. To tun kafin ya bar duniya, kafin a samar da kabarin, ya fara faɗa musu, to ya ka shaidun ku, kada a riƙi kabarina a matsayin wajen bauta. Lokacin da idan an je aikin hajji, wajen da zaka je ka yi sallama ka wuce, da an ce ka wuce gashi miliyoyin mutane ko dubban mutane, idan aska suna cewa ka wuce, yalla hajji yalla, sai ce to kaga wahabiya ne, ba su a zo wajen annabi. To idan kuka zauna ku 100 ko 200 ko 300, to sauran dubban mutane ya za su yi? Ka hana su annabin, ai ba na kai kaɗai ba ne. Ai kaga dai ba hikima a ce a ƙyale ka, ko da an ce a zo a zauna kuma dubban mutane suna so su zo su yi sallama su wuce, kuma a ƙyale ka a wajen. In an yi magana ka ce ai wahabiyawa ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana qabla an yujad al-qabr, tun kafin da a samar da kabarin. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, annahu min sunan al-yahudi wan nasara fi qubur anbiya'ihim. Yana daga cikin sunnonin Yahudawa da nasarawa a cikin kaburburan annabawansu. Ma'ana aka ce an ambaci nasara a nan saboda an haɗa su da Yahudawa, su nasarawa ba su da wani kabarin annabi. Kawai dai abubuwa ne suka rikice musu, suke mutum-mutumin mutane suke sa a cikin ɗakin bautarsu, a yi ta yin gumaka ana yi, daga baya suka zama masu bautar gumaka saboda tsawon lokaci. Asadisa, mas'ala ta shida, la'anuhu iyahum ala zalika. Kuma ka tuna fa annabi yayi tsinuwa akan haka. Idan a gidan duniya babanka zai hana ka wani abu kuma ba shari'a ce ta yi kace ka yi ba, ya ce ko bayansa Allah tsine wanda ya kaza a gidan nan, duk wanda zai za ga an shiga taitai ba wanda zai da yi. To amma annabi ya hana kuma ya yi tsinuwa, kuma aka zo ake yi.
Kuma kai da kace abu abin da annabi ya hana, sai aka ce kai ne baka san sayyidina Rasulullah, baka san annabi, baka san annabi. To ga wace irin juyi aka samu? Kai da kace ayi sunna annabi, abu annabi, sai aka ce baka san annabi. Ba dan komai, saboda wani wanda shi bai san karatu ba, an ce baka san annabi, sai ji baya san ka. Don duk mutumin da aka ce baya san annabi, ai kafiri ne. To dole shi kuma wanda bai karatu ba, idan wani malam wani ya ce ai ba sa san annabi, makiya annabi, makiya sayyidina Rasulullah, sai ji baya san ka. Idan ba haka ba, ai da awa sunna a duniya ba za ta karɓa yadda ake cewa ba sa san annabi, ba sa san annabi. Amma da ke ita gaskiya gaskiya ce, sai kuma kullun karuwa take. Ana ta cewa ba sa san sayyidina Rasul, duk wanda ya je ya saurara ya ce to ashe mutanen nan ba haka ba ne, ashe su wancan su ne suke zama wa kishiyoyi ga manzon Allah, su ɗau wani mutum su mai da shi shine manzon Allah din, a rinka yi masa irin biyayyar da ya kamata a yi wa manzon Allah, soyayya da ya kamata a yi wa manzon Allah, sai a rinka yi masa. Yace la'anuhu iyahum ala dhalika. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, anna muradahu a tahdhiruhu iyana an qabrihi. Abin da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manufarsa dai a ƙara yi ma gwari gwari, ba zai yi irin wannan tsinuwar ba, yayi ta maimaita wannan hani, yace na fa hane ku, kuma yace kai Allah tsine wanda irin wannan, yace kai mutane ne su ne mafi sharrin mutane. Ba komai annabi yake nufi sai dai ya hana mu dangane da kabarinsa, cewa ka shaidinku kada ya bar duniya kuma a zo abin da ya koyar duk a rusa da'awarsa. Dai idan aka ce ana bauta kabarin, to shikenan a rusa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. At-tasi'a, mas'ala ta tara, fi ma'ana ittikhadhiha masjidan, sai a riƙe ta a matsayin masallaci, shine a rinka zuwa ana bauta a wajen ko da ba a gina wajen ba. Na'am, athamina shi muka tsallake ko? Al'illatu fi adami ibraz qabrihi, illa ma'ana dalilin da ya hana a bayyana kabarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, saboda kada a riƙe shi a matsayin wajen bauta. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cewa a bauta masa ba, babu wani annabi kuma da ya taɓa cewa a bauta masa, kowanne cewa yake a bauta wa Allah shi kaɗai. To kaga kenan idan ka zo ka bauta manzon Allah, ka ɗau abin da yake bauta ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallama sama da shekara 20 yana koyar da ibada, yana koyar da tauhidi, to kaga ka rusa abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi ne sai a tasi'a fi ma'ana ittikhadhiha masjidan, shine a riƙi wajen a matsayin wajen bauta. Al'ashira, mas'ala ta 10, annahu qarana baina man ittikhadhiha masjidan, baina man ittakhadhaha masjidan, tsakanin wanda ya riƙi wannan kabarbura a matsayin masallaci, wa baina man taqumu alaihi sa'a, da kuma mutanen da tashin alkiyama ko alkiyama ta tashi suna nan suna raye. Ya nuna ya ce duk ɗaya ne, duk ashiraran mutane ne. Fa zakara dhari'a ila shirki qabla wuqu'ihi. A sannan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya faɗi hanya, ya nuna hanya, ƙofar da ake tsoron kada a faɗa a wajen bautawa wani Allah a gindin kabarinsa. Ma'a khatimatihi, tare da cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ƙarshe, amma duk da haka ya hana a yi. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, zikiruhu fi khutubatihi qabla mautihi bi khamsin. Yadda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan a cikin hudubarsa kafin ya mutu da kwana 5. Yace ar-raddu ala ta'ifataini, yace a cikin nan akwai raddi akan kungiyoyi guda biyu, allataini huma asharru ahli bid'i, yace wa'anda su ne mafi sharrin yan bid'a. Yace bal akhrajahum ba'd ahli ilmi, yace wasu ma daga cikin ma'abuta ilimi malamai suna fitar da su a minan thintaini was saba'ina firqa, suna fitar da su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa za su rabu a 72. To wasu ma suna ganin wa'annan ƙungiyoyi mafi sharrin ƙungiyoyin nan ba ma sa cikin irin wannan, ma'ana saboda nisansu da musulunci Yace wa humur rafida, su ne 'yan shi'a, wal jahamiyya, da kuma masu bin addinin Jahan bin Safawan. Jahan bin Safawan wanda shi ya kawo rudani a cikin tauhidi sau da yawa, kusan maganganunsa da yawa wasu mutane sun ɗauka suna bin sa a matsayin shine tauhidi. Wa bi sababin rafida hadathat shirk wa ibadatul qubur. Yace saboda sababin 'yan shi'a ne shirka ta faru a wannan al'umma, wa ibadatul qubur, da kuma bautar kaburbura. Wa'annan 'yan shi'a dai ake ta yawo, a ai ta yawo, ana dukan jiki, ana yanka jiki, ana koke-koke, a je kabari a masu sujada. Tun ana faɗa ba a yadda, za ga hotunan su gasu ana ta nuna aya ko ina, babban malamin su gashi na sujada a gindin kabari. To aikin su kenan dama, su suka fara wannan. Wasu wanda suke su kuma da su cewa a yi maulidi, ahli suna ba san maulidi, to su kuma 'yan shi'a suka shigo musu sai su ziga su rinka yin wani abu. Su kuma gafalar su ta kai da 'yan shi'a sun shigo su sa su abin da ba su sani ba. Hatta mauludin da ake da ba a yin zagaye-zagaye, to 'yan shi'a suka musu barbara, sai a ce zagaye-zagaye, ai ta yawo a kashe titi tare da cewa su ba su sani ba. To idan dai ka zo ka ce musu za ka yi mauludi, to ko me kai za su yadda, a je ka ƙara musu, a ce a ƙara. Tunda dama ita bid'a, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, asali ɗani ɗaya ce, mabiya kuma sai su mai da ita zira'i ɗaya, sai kuma a ƙara mata ƙarfi, sai a yi gaba ɗaya. Wani ya zo ya ƙara ta kuma ya zama mul ɗaya, daga baya ya zama mulamulai. To kullum haka take, kullum ƙaruwa take, kullum ƙaruwa take. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa. To duk dalilin da ka faɗa cewa kada a ƙara ta, shine za a kafa ma a ce to me yasa aka fara ta? In ka ce mun me yasa na ƙara bid'a, sai to kai ko me yasa ka fare ta? Shi wanda ya fare ta shi yana dalili, shi ba shi da dalili. Da haka wanda ya ƙara ta shi ma yana da dama. Zaka idan ka samu wani lokaci ka fahimci ana wani biki, kai ma sai ka ce za ka rinka hawa, a ce shi ma wali wani ne yake hawa, shi kan sai ka mai da shi shi ma addinin ka, ba wanda zai hana ka. Saboda su ma da suke su ba su da dalili. To da haka sai mu tsaya a nan dai, a darasi na gaba sai mu tashi daga alhadiya ashara. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan abin, abinda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.